Lefen gimbiya, lefen gimbiya, lefen gimbiya. Ban teku aka mata, a tamfa shida shida, ɗan kwali shida shida, takalmi shida shida, abin ya cikan ido. Mata ku sha kurmin ku gulmata ko magun maza, a gan kwabar ku dole ne wannan ko an ƙi.
Barka da shigowa wannan tasha namu mai albarka. Muna muku barka da shigowa sannan da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A Ado Gwanja kenan. Wannan shine waƙar da Ado Gwanja ya yi ta a daidai lokacin da ake ta cece-kuce akan waƙarsa da ya yi, wato Asosa, wato Cas, kuma da waƙarsa wacce ya yi ta War. Sannan ya zo ya saki wannan waƙar wacce ake ta cece-kuce a kai cewa Ado Gwanja dai ya ƙara wulaƙanci, Ado Gwanja dai. To abubuwa da yawa dai ake faɗa akan waƙar. Wannan ya yi waƙa ne akan mata, ya nuna cewa shi da mata amana ne, babu rabuwa mutuka raba. Domin cin cikakken waƙar, sai mu sake sauraro mu ji me yake faɗa a cikin waƙar kuma wane saƙo ya isar a cikin waƙar. Domin duk waƙoƙinsa da yake yi mutane ne suna ganin kawai waƙa yake, wasu waƙoƙin banza yake, amma da ka saurari waƙoƙinsa za ka tabbatar da cewa yana isar da wani saƙo ne a ɓoye. Haka ne ya sa ya zaɓi waƙa domin ya waƙe mata a ko'ina. Za ka ji waƙoƙinsa da yake mafi yawanci yana yi ne akan abin da ya danganci rayuwar mata ko mu'amala ta mata ko dangantakarsa da mata. Ado Gwanja kenan. Muna muku godiya sannan muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci. Ku dinga danna mana subscribe, ku mana like sannan ku share na bidiyon mu.